Gwanin Na Iya, Episode 3, Episode na 3. Nan mijin nata ya karɓi jaridar ya buɗo mata shafin da aka buga hoton kyakkyawar yarinya ya shekaru 4 zuwa 5 mai dogon hanci da dogon gashi, daga gefen ta kuma hoton gawar Azuka ne yana kwance a kan gadon asibiti da robar ƙara numfashi a gefen fuskarsa. Daga can sama kuma akwai ƙaramin hoton Gwani yana sanye da hula hana sallah cikin tarin su masa mai kyau wadda alamu ke nuna tana cin gyara. Da sauri cikin bugun zuciya Maimuna ta tafi ga karanta kanun labarin, don ta san tun da lauya ya zo da magana gare ta muhimmiya ce, dole ta shafe ta ko ta shafe shi. Sai ta tarar da kanun sama na cewa jayayya kan wanda ke da mallakin yarinya Rahama ya janyo rasa rai, inda Gwani ya kashe abokinsa Azuka. Cikin hanzari da bugun zuciya Maimuna ta tafi kan layin rubutun kalaman da aka makalawa bakin Gwani. In Rahama ba ta zama ‘yar Shukurani Gwani ba, Rahama Azuka za a kira ta ko Ekele? Ni ban taɓa ganin fashi da makami a cikin haihuwa ba sai a yau. Bayan ta karanta kanun labarin sai ta samu kanta da yi wa yarinya kallon ƙurilla, zuciya tana bugawa kamar ta mijinta. Ita ma kallon sani take wa yarinya Rahama, ta kuma kasa tuna inda ta santa. Ta haƙura ta kai dubanta ga mijinta kafin ta yi magana ya riga ta, "Kin san wannan yarinya ko?" Ya tambaya yana kallonta. Ta kaɗa kai da sauri, "Eh, amma na kasa tuna inda na santa." Ya riƙo hannayenta duka biyun, "Don girman Allah ki daure ki tuna, tunawa kina da amfani, Maimuna." Sai ta zara hannayenta ba tare da ta tanka ba, ta mayar da hankali ga karanta gundarin labarin, inda ta gano cewa ana zargin Gwani da kashe Azuka a lokacin da Azukan ke kwance a gadon asibiti ta hanyar zara injin ƙara numfashi da aka makala masa, kuma an yi nasarar kama shi a daidai lokacin da yake ƙoƙarin mayar masa. Sai dai ana hasashen dalilin kisan wani tsatsaman faɗa ne a tsakaninsu wanda dukkansu suke ɓoyewa, amma an fara shinshinar faɗan ya faru ne saboda Rahama yadda matar Gwani ta fari ta haifa masa. Maimuna ta ɗago da kai ta kalli mijinta barista. Tun ma kafin ta yi magana ya fara hasashen irin tambayar da za ta yi masa, don haka ya shiga amsa mata kafin ta tambaya yana nuna mata Gwani da yatsa, "Wannan mijin wata ‘ya ce a gun ƙawar mamata. Yau matarsa ta zo afujajen ta dame ni da roƙon na tsaya wa mijinta. A yau ɗin dai mun je inda yake tsare mun gana da shi. Wani tantirin mutum ne amma masanin haƙƙin iyali. Duk na ga ayyukansa biyu a yau. Ya yi kirarin shi ya kashe Azuka, sannan na ga yadda yake nuna matuƙar ƙaunarsa ga iyalinsa." Ya sauke numfashi. "Abin da ya da tsoro da sha'awa wallahi, kuma kallon sanin da na yi wa yarinyar yasa nake jin kamar zan iya sanya hannu a shari'ar, duk da a gaban ɗan sanda ya yi ta ikirarin shi ya kashe Azuka." Maimuna ta ci gaba da ƙurawa yarinyar ido, da ƙarshe dai cikin sallamawa ta ce, "Ka bani zuwa gobe zan yi ƙoƙari na tuna a inda na santa." Ya ce, "Allah ya sa." Suka kulle zancen da haka, ya tashi ya shiga wanka, ita kuma ta fara hidimar tanadar masa abinci. To a daren ranar aka kawo musu kundin hotunan da suka yi a ranar murnar zagayowar haihuwar ɗansu Mansur. Kwatsan sai ga hoton Khadija tare da ɗanta Kamal mai kimanin shekaru 6. Wadda kwanyar Maimuna ba ta sha wahalar gane cewa Kamal ne fuskar yarinyar da take ikirarin ta sani ba. Da sauri cikin ɓarin jiki ta tashi ta ɗauko jaridar da ke ɗauke da hoton Rahama ta zo ta jera da hoton Kamal ta ajiye a gaban mijinta barista. "Ka ga jarumarka, amma ni Kamal na sani ba ita ba." Lauya ya rarumi hotunan da sauri ya shiga kallo cike da mamaki. Tabbas kamar kara da kara, bambancin a mazantaka ne da matantaka, wato Kamal namiji ne, Rahama kuma mace ce. Kamal mai kusan shekaru 4, Rahama kuma mai shekaru 5. Maimuna Da matsanancin mamaki lauya da zumuɗin tambaya ta, wace ce wannan ɗin? Ya nuna Khadija. Maimuna ta dube shi cikin harara. Lauya, Khadijan Sanusin kamanta? Yarinya 'yar ƙauye mai sanin darajar soyayya kamanta, wadda ka dinga yi min gorin soyayya a kanta? Lauya ya fara dariya. Na kuwa tuna, to amma harara ta me? Aiki kaɗai ce zan manci da ki ya zama wani abun tir? Ya mayar da hankali ga doban hoton Khadija, ta ƙara kyau da wayewa. In ba wanda ya santa da kyau ba, babu mai gane cewa ita ce Khadijan da aka baro shekaru 5 a baya. Komai nata na nuna natsuwa da kwanciyar hankali, sannan ta sha gayu kamar wata 'yar bokon zamani. Lauya ya nisa ya sake cewa, na ma fa yi ƙoƙari da a tunin farko na gane ta, ta ci gaba nesa ba kusa ba. Maimuna ma ta bi hoton da kallo, ita mai sa'a ce, ta zo duniya da guzurin maza su yi mata zazzafar soyayya. Shekara ta biyu kenan da auren wani matashin yaro wanda ya mutu a kanta ƙwarai, duk da bata ba shi rabin soyayya da ta ba wa Sanusi ba, amma suna zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah sarki, Lawa ya faɗa cikin zumuɗin son su saki hirar Khadija su kama ta Rahama. Kafin Maimuna ta tanka ya sake cewa, ba don Rahama ta girme Kamal ba, da zan iya cewa ƙanwarsa ce da Khadija ta haifa a sabon aurenta. Mamaki na kenan barista, kamar su ta yi yawa da dole in an bincika za a sami dangantaka, kuma na ci alwashin bincikawar. Yi Sanusi ya kamata mu bincika, ba mamaki ya sake wani auren sirrin ba a sani ba, in ji barista. Maimuna ta tare shi, kar ka manta bisa la'akari da shekarun yarinyar, in an bincika za a tara a lokacin haihuwarta Sanusi na tare da Khadija. Lauya ya dafa kai, haka ne fa? Maimuna ta ce, san ba na sha'awar sanya hannunka a shari'ar dan lauya. Barista ya tsura mata ido, ko me yasa? Ta ɓata fuska, ba na son ka shiga shafin tantirai, musamman marasa nadama irin su Gwani. Lauya ya tare ta cikin murmushi, e, Gwani tantiri ne, amma in kika haɗu da shi ko yaya ne zai burge ki. Ta kalle shi cike da mamaki, ya rausa ya kai. Ka faɗa min wani dalilin ba wannan ba lauya, zan fi baka muhimmanci. Ya haɗa hannu alamar roƙo yana kallonta yana dariya, ki taimake ni ki sanya wa niyyata albarka kamar yadda kika saba, ba sai kin gamsu da ra'ayina ba. Murmushi kawai ta wadata fuskarta da shi mai bayyana yadda. To, washe gari da ƙarfe 11:30 na safe, barista na kan hanyar kai wa Gwani ziyara a inda yake tsare, ya ɗauko wayarsa wadda ya kashe lokacin da zai shiga kotu ya kunna ta. Rabin awa gare shi kafin ya koma kotu halartar wata shari'ar. Don haka ya yi amfani da wannan damar domin ziyartar Gwani wanda ya tsaya masa a rai. Bugu da ƙari, kwanaki 3 ne suka rage a gurfanar da Gwani a gaban kotu. Yana kunna waya sai ya ci karo da shaidan matarsa ta kira shi a lokacin da wayar take a kashe. Ya san cewa sai da babban dalili Maimuna ke kiransa a waya a daidai lokacin da yake cikin kotu. Don haka nan da nan ya bi ta da kira, sai gashi ta ɗaga wayar cikin zumuɗi, ta ce, a gurguje kana cinye maka lokaci, ka san wani abin mamaki? Zumuɗin son ya ji kome ya kama shi, domin ya san in dai Maimuna ta jinjina abu, to ya isa mamakin. Ya ce, ban sani ba, ya aka yi? Kai tsaye cikin zumuɗin ta sake amsawa, mijin da Khadija ke aure ba wani ba ne face Gwani, wannan tantirin da ake zargi da laifin kisan kai. Lauya ya ji mamakin kuwa sosai, kamar hankalinsa zai bar jikinsa yake neman ta sake jaddada masa, da gaske Maimuna? Ta amsa, wallahi kuwa, ɗazu na yi doguwar waya da ita, ba mata Najeriya. Tana ina? Lauya ya tambaya a hanzarce. Tana Indiya. Gwani ne ya fitar da ita domin a duba mata mahaifa kasancewar ta kasa ɗaukar ciki. Maimuna ta amsa cikin jin daɗin bayar da labarin. Lauya ya fara shakkar in har Khadija ce, cikin nuna karaya ya ce, Maimuna, kin tabbatar ita ɗin ce? Akwai mamaki a ce Gwani ne zai iya kasafta so irin wannan. Jiya kin ce min mijin da Khadija ta aura Yana ji da ita sosai. Yau kin ce min Gwani ne, alhalin ni na ga abin da na gani game da yadda yake son Asama'u. Dole zan yi shakkar yadda zai iya son wata mace bayan ita. Maimuna ta tare shi cikin dariya, ai sai ka zauna ka yi ta shakkarka, ka ɗauka kowa ma kai ne mai rangwantar iya handamar soyayya da tsayawa guda ɗaya kacal? Ya san za ta tsawaita masa zolaya, don haka ya tare ta da cewa ai ni aka sai aka samu na faɗa ko maki Maimuna, ba na tantamar ma shanye ni kika yi, ban san kowace mace ba sai ki. Dariya kawai Maimuna take yi har da neman shaƙewa, har sai da ya tare ta, ki dakata da dariyan nan, ki rage min nauyin ƙirji da fargaba mana. Kai tsaye ta amsa, wallahi tallahi da gaske nake, amma in baka gamsu ba kana iya bincikawa. Kafin ta gama magana ma ya sake tare ta da cewa ina zuwa. Ya katse kiranta ya shiga lalubo Asama'u wadda ta ɗaga wayarsa firgigit cikin kuka tamkar dama ta saka wayar a gaba ne tana dakon kiransa. Barista, me ya faru? Zan sami wani labari mai daɗi a kan mijina? Barista ya haɗe tausayinta ya amsa cikin dakewa, ina kan sharafin bincikena, bisa wannan dalilin ma na kira ki yanzu. Cike da zumuɗi ta ce, tambaye ni kawai zan baka haɗin kai. Bai ja magana ba ya watsa mata tambaya, shin Gwani na da wata matar bayan ke? Ta amsa da muryarta wadda bata ɓoye kishinta ba, yana da ita, amma rayuwarta daban tawa daban. Me sunanta? Ya sake tambaya cikin dakewa. Ta amsa muryarta a ɓace, ni zan ma iya tuna sunanta ne? Na faɗa maka ba ta cikin rayuwata, don Allah ka share min maganata. Barista ya ɗan ja fasali kafin ya samu abin cewa, da dai kin daure kin tuna, don tunawan na da amfani. Faɗin sunan kishiya ai ba saɓo ba ne ko? Asama'u ta sake ɓata murya, kamar sunanta Khadija. Barista ya ji wata katanga ta rasu masa a ƙirji, da ƙyar ya kane ya tattara hankalinsa ya sake jefa mata wata tambayar. A hali yanzu tana ina? Asama'u ta jima kafin ta tanka, ya san kishi ne ke sakar mata masu suka, sai dai bai ga bekenta ba domin Maimuna ta faɗa masa Gwani na son Khadija sosai, amma in an duba son da Gwani ke mata ita kanta sai a tura jin mamaki a gefe. Ta gama numfarfashinta sannan ta amsa, tana waje, ya faɗa min ta je ganin likita, da tare ma za su tafi, tsautsayin faruwar wannan masifar ta hana shi raka ta. Faƙat, lauya ya faɗa a cikin ransa, sannan a fili ya ce mata, za mu zauna tattaunawa da ke zuwa gobe. Asma'u ta fara rawar baki, tun daga nan lauya ya san abin da za ta faɗa ba mai kyau ba ne, amma bai yi ƙoƙarin hana ta faɗa ba har ta faɗa ɗin. Ni dama tun da Khadija ta faɗo cikin rayuwarmu na san ba za ta zame mana alheri ba, yanzu haka watakila ita ta yi kisan ma ta jona masa, ko kuma ita ta yi masa asiri ta haukata shi ta sanya shi yin kisan. Da yi shiru da magana saboda kuka da ya shaƙe ta, da alama tana son rarrashi ko ƙarfafa gwiwa daga lauya, amma bai ba ta ko ɗaya ba don ba zai iya magana a juye ba. Sai na kira ki, ya faɗa ba tare da ya jira ta ce wani abu ba, ya kashe wayar ya sake kiran Maimuna yana jaddada mamakinsa da ba ta labarin yadda suka yi da Asama'u, sannan ya ƙare maganarsa da cewa, ki rage nauyi, ki taya ni aikin shari'ar nan mana Maimuna. Ta jima cikin shiru kafin ta tanka cikin yanayin zolaya, in ma za ka goranta min ka taimaka min a lokacin shari'a Khadija da tsohon mijinta, to kar ka manta lokacina a yanzu ya fi tsada, in za a kwatanta da naka a wancan lokacin. To kawai kar a kwatanta ɗin, sannan ke kina ma iya fara min gorin kafin ki taya ni. Ya faɗa yana dariya, dukansu suka ƙyalƙyale da dariya. To, Maimuna fa ta dafa wa barista mijinta da bincike ta fannin mata da suka haɗar da Khadija da Asma'u har ma da wasu ɗaiɗaikun matan a gefe, yayin da shi kuma ya dafi ɓangaren maza Gwani da Azuka tare da sauran wasu mazan waɗanda bincike ya rakito su ciki, sannan kuma kafin a fara zaman kotun ya yi ƙoƙarin fahimtar da Gwani illar ikirarin aikata laifin da ya yi. Gwani ya amince ya ƙaryata tuhumar da ake yi masa.
Inda matsala ta sake komawa ɗanya sharaf, ta yadda har aka fara rakito wasu daga cikin waɗanda ake zargi, ire-iren mutanen da suka shiga duba Azuka a ranar da abin ya faru, ciki kuwa har da karuwar Azuka. Sannan aka bazama nemo wani abokinsa mai suna Hero, wanda shi ma aka ce an gan shi a asibitin a daidai lokacin da abin ya faru.